Akwai sarakunan da dama ba su da martaba. Akwai sarakunan da tun farko sun nuna dama su ba sa tausayin talakawa. Dan duk sarkin da zai miƙe ya ce a janye tallafin mai shine daidai, a karya darajar naira shine daidai, dama can bai da martaba. Dan mai martaba ba zai so wahala ga mutane ba, ko nashi ko ba nashi ba. Sarakuna kenan. Amma sarki ya zama ɗan koren 'yan siyasa, ba 'yan siyasa masu kishi masu mutunci ba, 'yan siyasa irin su Wike. Ya san ka, ka san shi, yana maka kallon kawai da ka zo, ka zo maula, ka zo neman kaza, ka zo ƙarya da addini. Wannan akwai babban kuskure. Ya kamata sarakuna su san martabar da na baya suka samu ita ce ya kamata a ce su ma ko ba su kai na baya ba suna da wani ragowan martaba. An daina ma sarautar a ce Kano ko kaza ko kaza ko kaza, an daina. Yanzu wai Hausa ake yi, wanan Hausa, shawan Hausa, bangon Hausa. To duk abin ya koma ma wani abu daban. Ba wai masarauta ɗaya za a baka ba, wai a wai kai na Hausa ne ma gabaki ɗaya. To don Allah ina maganan adalci akan wannan? Mutum zai je ya tafka iya ɓannar da yake so a gwamnati, in ya dawo sai a bashi naɗi. To yanzu abin da ya rage sai a ringa yin irin su mushen Hausa, a yi ƙadangaren Hausa. Ya to abin da ya kamata a yi kenan, bai ma kamata ya a ƙadangare ba, tun da ƙadangare ai halitta Allah ne. Ya kamata a zaɓi irin su mushen Hausa, irin waɗannan, a samu su jujin Hausa, bayan gidan Hausa, haukar Hausa, irin waɗannan da ya kamata a yi. So da abin daban takaici a ce wai sarakuna da suke da ƙimar da suke iya kiran shugabanni su gaya musu gaskiya, yau kuma wai su ne suka zamanto 'yan koren shugabanni. Wannan ina magana da sarakuna masu martaba ne. Domin akwai sarakunan da dama ba su da martaba. Akwai sarakunan da tun farko sun nuna dama su ba sa tausayin talakawa. Dan duk sarkin da zai miƙe ya ce a janye tallafin mai shine daidai, a karya darajar naira shine daidai, dama can bai da martaba. Dan mai martaba ba zai so wahala ga mutane ba, ko nashi ko ba nashi ba. Muna magana da sarakuna masu martaba irin waɗanda iyayensu wasu daga ciki sun yi ministoci lokacin Sardauna. Bayan an kashe Sardauna, an zo an yi mulkin soja, a jihohin da suke aka neme su cewa su zo su taimaka a raya waɗannan jihohin, suka anshi mukaman kwamishina domin kishin al'ummarsu. Ka san wanda ya minista da ya dawo kwamishina, minista, ka san dai ba ƙaramin kishi gare shi ba. To irin waɗannan sarakunan muke magana, waɗanda suke da martaba, ba sarakuna marasa martaba ba. Duk sarkin da bai tausaya ma al'ummar shi, wallahi bai da martaba. Ba sarakunan da Wike zai aike su su siyo mashi SIM card ba. Na akwai sarkin da kwanakin baya Wike ce mai siyo mai SIM card. Sarki ne guda, wai sarki mai wanda za a ce mai mai martaba, ya yi ma Wike waya suka gaisa, appointment ɗina fa yau ƙarfe kaza ne, kan na zo a ce ba komai sai ka zo, amma da Allah ka biya ka siyo min SIM card guda biyu, ina son na sa wasu layi waɗanda ba na son a dame ni. Kai ka san magana ta lalace. Wike ya sa sarki ya siyo mai SIM card, wallahi izgili ne, kaskanci ne. Amma sarki na gaskiya wallahi ba zai haka ba. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, lokacin da suka samu saɓani da wani gwamna, wanda ya zo ya same shi ya ce mashi, ran sarki ɗe, da za ka daure ni zan facilitating in ɗauke ka mu je ka ba gwamna haƙuri maganar nan ta wuce. Ya ce sanda Allah ya bani sarautan, shi gwamnan yana ina? Sai wannan ya shiru. Ya ce Allah bai bi ta hannun shi ya yi shawara da shi kan ya bani ba, ya bani. Yau ina sarautan nan, a lokacin yake faɗa, shekara 18 ina wannan sarauta. Sannan yanzu in koma gurin shi, to na nuna abin da Allah ya mun a baya ban gode ba kenan. Ce ba za mu je neman alfarma gurin shi ba, duk abin da za a yi sai dai a yi. Sarkin Kano Sunusi na farko haka aka yi. A Alhaji Musa Gashash ya kira shi, sharan kai da maganan zuwa Kaduna nan za a tuɓe ka ne, da ka haƙura yau da daddare maimakon gobe ka je ka samu Sardauna ko ka je ka samu Kashim Ibrahim, ya zo ku samu Sardauna a ba shi haƙuri akan maganan nan. Ya ce a'a, za ma mu taho da takarda ajiye aikinmu, abin da muka yi ba daidai ba Allah ya fi mana, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi.
Wallahi in shugabanni suka lalace, babu yanda za a yi al'umma ta gyaru. Kuma duk al'ummar da ba ta da malamai na ƙwarai, ba ta da shugabanni na ƙwarai, to a gaya mata yana za su gyaru? Bayan da za su gyaru. Su ne dama masu gyarawa, su ne masu saitawa, to su sai suka lalace, magana ta ɓaci kenan. Mu dai mun san cewa duk zalunci bai ɗorewa. Idan mutum yana ganin yanzu yana kan mulki ko wani abu, wallahi gobe ko jibi ba shi bane, jiya da shekaran jiya ba shi bane, yau ne yake kai, to gobe ko jibi ba shi bane. To wallahi wannan fitina da kuke ci, wallahi kuna ci ma kanku ta jahannama ne. A ɗebo arzikin ƙasa daga ku sai 'ya'yanku, kun lalata asibiti, kun lalata makarantu, kun lalata tituna, kun lalata tsaron ƙasa gaba ɗaya sai ku. Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba.